وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 125, ɗori ne akan aya ta 124 wacce muka karanta cewa Allah ta'ala yana bayyana mana irin jarabawa da gwaji da ya yi wa Annabi Ibrahim da kalmomi kauniya da shar'iyya. Annabi Ibrahim ya cinye dukkan jarabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa. Sakamakon haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi girma, ya ba shi daraja, ya ba shi makami, ya riƙe shi badaɗai, ya mai da shi baban annabawa. Duka waɗannan sun biyo bayan waɗannan jarabobi iri-iri wanda mun ji maganganun malamai akan waɗannan kalmomi, da wanda suka fassara su da alkalimatu shar'iyya da wanda suka fassara su da alkalimatul kauniyya. Alkalimatu shar'iyya shine abin da Allah yake jarabtar mutum da shi na yi da bari. To an yi ta umarta Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yi kaza, bar kaza, yi kaza, bar kaza, kuma duka sun shafi shari'a kuma ya yi su gabaki ɗaya. Wanda suka fassara su da alkalimatul kauniya suka ce irin ibtila'at da jarabawa da Allah yake mutum na ciwo da rashin lafiya da canjin yanayi da guri da jarabtar mutum da mahaifi kangarariya da alkalimatul kauniya, ma'ana da jarabawa na umarce-umarcen shari'a da kuma ibtila'at da Allah yake jarabtar ɗan adam da shi daban-daban, kuma Allah ya bashi ikon cinyewa baki ɗaya. Waɗannan kalmomi kamar yadda muka yi bayani, wasu sun fassara su da alkalimatu shar'iyya har suka kawo misalai na wasu abubuwa guda 10 wanda suka ce 5 ya shafi jikinsa, 5 kuma ya shafi kansa. Wato an umarci Annabi Ibrahim da ya dinga tsefe kansa yana gyara kansa, an umarce shi ya yi kurkuren baki, an umarce shi ya dinga shaƙa ruwa, an umarce shi ya dinga datse gashin baki kuma ya dinga asuwaki. Waɗannan sunnoni gaba ɗaya a saman kan mutum suke. Da sannan aka umarce shi da guda 5 waɗanda kuma suke a sauran jiki, kama an umarce shi da yanke farce, da aske gashin gaba, da gashin hammata, da yin tsarki da ruwa, da kuma yin kaciya. Suka ce waɗannan su ne kalimat ɗin. Wannan fassara ce fa daga Abdullahi ɗan Abbas, ba wai hadisi ne ingantacce ya zo ya lissafo su haka ko kuma aya ce ta lissafo su haka ba. Allah dai ya faɗi kalimat ɗin nan a dunkule kamar da al-Imam Tabari da al-Imam Ibn Kasir ya faɗa. Ya ce duk wannan fassare-fassare da malamai suka yi wa wannan kalimat ɗin duka ijtihadi ne. Zai iya yiwa duka abubuwan da suka faɗa ɗin an jarabci Annabi Ibrahim ɗin da su kuma ya ci. Zai iya yiwa wasu daga ciki ne, zai iya yiwa kuma wasu ne ba wasu ba daga cikin waɗannan ɗin. Sannan wasu ka ce kuma abubuwa ne guda 16 aka jarabci Annabi Ibrahim da aikata su, guda 4 suna cikin mashair, sannan kuma 6 suna cikin jikin ɗan adam. Waɗanda suke jikin ɗan adam su ne irin waɗancan A dinga wanda ake kiransu sunanin fitira, wato sunnonin fitira shine mutum ya dinga aske gashin gabansa da gashin hammata da yanke farce da rage tsawon gashin baki da yin aswaki da yin wanka da janaba daga janaba da kuma yin wankan juma'a. Sannan huɗu daga ciki kuma sun shafi aikin haji. An umarce shi da ɗawafi da ɗakin Allah da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da jifan shaiɗan da kuma ɗawafin ifada. Sannan na uku suka ce manasikul hajji ɗin gaba ɗaya ake nufi da wannan. Na huɗu suka ce a'a, irin jarabawar da Allah ya yi masa, ya taso a wani gari da akwai masu bautar taurari, akwai masu bautar rana, akwai masu bautar wata, kuma aka umarce su da ya musu wa'azi kuma ya kauce ma bauta ma waɗannan abubuwa. Sai a cikin Alƙur'ani da ya roƙi Allah, waɗannan kalmomi da ya roƙi Allah, Allah ka sanya garin ya zama mai aminci, Allah ka tsare ni da iyalaina kada mu bauta gumaka, Allah ka sa ni in zama mai tsaye da sallah da ni da iyalaina, Allah ka azurta su da 'ya'yan itace, Allah ka ji kaina da iyayena da muminai a ranar sakamako. Duk addu'o'in nan da Annabi Ibrahim ya yi, to aka fassara su da cewa su ma sun shiga cikin wannan. Sannan wasu ma suka ce abubuwan nan guda 30 da Allah ta'ala ya lissafa guda goma goma a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, suka ce waɗannan duk sun shiga cikin jarabawar da aka wa Annabi Ibrahim. A cikin farkon Suratul Mu'minun, Allah ta'ala ya lissafa wasu siffofi na muminai guda 10. Shine Allah ya ce qad aflaha almu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun wallazina hum lizzakati fa'ilun wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul 'adun wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un wallazina hum ala salawatihim yuhafizun ulaika humul warithuna allazina yarithuna alfirdausa hum fiha khaliduna. Waɗannan siffofi guda 10 na farkon Suratul Mu'minun aka ce duka an umarci Annabi Ibrahim ya yi su, kuma duk ya yi su. Da kuma inda Allah ya ce a cikin Suratul Tauba, at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'ruf wan-nahuna 'anil munkari wal hafizuna li hududillah wa bashshiril mu'minin. Waɗannan sifofi guda 10 su ma duk ya aikata su. Kuma inda Allah ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati wadh dhakirina Allah kathiran wadh dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Ba duka waɗannan siffofi guda 10, to duk wannan ijtihadi ne na malamai, wai neman dai sai an fassara waɗannan kalmomi da Allah ya jarabci Annabi Ibrahim ya cinye su gaba ɗaya. Haka Annabi Ibrahim, Allah ta'ala ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikeen shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Allah ya ce wa Ibrahim allazi waffa, da Annabi Ibrahim duk abin da Allah ya sa shi sai da ya aikata, ya cika komai. Shi za a ce fa atammahun. To da ya roki Allah ta'ala cewa Allah ta'ala ya bashi shugabanci ko ya bashi a cikin zuriyarsa su zama shugabanni, sai Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imaman, zan sanya ka jagora, jagaba a cikin wato mutane. Ƙala sai ya ce wa min zurriyati. Anan an ce istifhami ne ko kuwa addu'a ce? Wato yana nufin wa min zurriyati, Allah zaka sa ku zuriyata a ciki, ko yana nufin wa min zurriyati, Allah ka sa zuriyata. To an fassara shi da istifhami, ma'ana yana tambayan Allah wannan shugabanci da zaka bani zai hada da zuriyata?
Ko kuma Allah ina roƙonka wannan shugabanci da zaka bani ka sa zuriyata. Da kuma Allah ya sa zuriyarsa din. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dauda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min aba'ihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Kaga Allah ya ce wa min aba'ihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim, da iyayensu da zuriyarsu da kuma ƴan uwansu. Wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Allah ya ce na zaɓe su sannan kuma na shiryar da su zuwa tafarki madaidaici. A ƙarshe ce fa bihudahu muqtadi, kawai kai koyi da su, su ne zaɓaɓɓu waɗanda Allah ya ba su annabta kuma ya ba su shugabanci. Akwai annabawa mursalai, akwai annabawa duk a cikin wannan zuriya ta Annabi Ibrahim da ya ce wa min zurriyati. Sai Allah ya ce qala la yanalu ahaduz zalimin. Domin kalmar zuriya, babanka zai iya kiranka zuriya, zuriyarka, kai ma zaka iya kiran babanka zuriyarka. Ita zuriya akwai ta ƙasa akwai ta sama. Shi sa ake kiran wannan aslu, ake kiran wannan faru. Babanka ai shi ma akwai babansa, shi ma akwai babansa, shi ma akwai babansa. Kaga wannan shine silsilar sama. Kai ma an ka haifi ɗa, ya haifi ɗa, ya haifi ɗa, ya haifi ɗa, sai a ce ɗanka, jikanka, tattaɓa kunnanka, ɗinka. Zuriyata man hamalna, zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Anna hamalna zurriyatahu fil fulkil mashhur. Don Allah ya ce ya ɗauki zuriyar mu a cikin jirgi. Waye zuriyar wani mu da su? Ba sun gabace mu ba? To sai Allah ya kira su zuriyar mu. Ashe iyaye za a iya kiran su zuriya, ‘ya'ya ma za a iya kiran su zuriya, sannan duka biyun za a iya haɗa su a ce zuriyatan ba'dha min ba'd. Zuriya ce shashi daga shashi, iyaye zuriyar ‘ya'ya, ‘ya'ya zuriyar iyayensu. Da aka kakka takaita kalmar zuriya akan kawai ‘ya'ya. Zuriya takan iya ɗaukan iyaye, takan iya ɗaukan ‘ya'ya, takan iya ɗaukan ‘yan uwa, takan iya ɗaukan dangi, takan iya haɗe dukkan ma al'umma gabaki ɗaya, dukkan mu zuriyar Annabi Adam ne alaihi salatu wassalamu. Da haka Allah ta'ala ya bashi wannan daraja, ya bashi wannan maƙami, sai Allah ya togace ya ce la yanalu ahadi az-zalimin. Sai ya ce azzalimai ba za su samu ahadi. To me Allah yake nufi da ahadi? Domin can an yi maganan imama ne, shugabanci aka yi magana, wanda asali an fassara shi da annabta. Duk annabawa ma'asumai ne. Da haka a cikin annabawa babu kangararre, babu fasiki, babu kafiri. Annabawa layi ɗaya ne, dukkansu ma'asumai ne, dukkaninsu na kirki ne, dukkaninsu masu daraja ne, dukkaninsu masu kima ne, dukkansu ‘yan asali ne. Don haka annabi ba a ɗaukan wani wanda yake daban a mai da shi annabi, zuriya ce ƙwaya ɗayanta. Shi yasa aka fassara ahadi a nan da annabta. Wasu kuma suka fassara ahadi kamar yadda muka ji fassarori wajen guda bakwai, la yanalu ahadi, suka fassara shi da ma'ana annabta, imama kenan, annabta da shugabanci. Cewa Allah ta'ala duka annabawa sai da ya tace su, kamar yadda ya ce inna Allah hastafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin zurriyatan ba'daha min ba'd. Da haka dukkanin su zababbu ne. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Da haka zababbu ne annabawa gabaki ɗayan su, ba asumai ne, masu daraja ne, waɗanda ba a samun gurɓatacce ko ɗaya a cikinsu. Sannan na biyu aka ce ɗa'a, ana nufin azzalimi ba zai yi biyayya ga Allah ba in an fassara zalunci da ma'anan kafirci. Domin zalunci kashi biyu ne ko ma kashi uku ne, wasu ba su kan kasa shi har biyar. To akwai zalunci mutum ya zalunci kansa, wa minhum zalimun li nafsihi, wani kansa ya zalunta, wani kuma shirka ya inna shirka la zulmun azim, wani kafirci ya wal kafiruna humuz zalimun.
Wani zaluncin ya zalunci matarsa ne da 'ya'yansa da mutane. Inna Allaha harrama zulma ala nafsihi wa ja'alahu bainakum muharraman fala tazalamu. Allah ya hana zalunci ga kowa da kowa, wala yazlimu rabbuka ahada. Da haka zalunci da ma'anarsa faɗaɗaɗɗiya, yarwatacciya mai faɗi shine duk wani nau'i na ɗaukan hakkin wani, wanda ana kiransa zalunci. Da haka wanda ya kafirci ya yi zalunci, wanda ya shirka ya zalunci, wanda ya bid'a ya zalunci, wanda wato yake kaɗaita Allah da bauta ya yi zalunci, wanda ya yi wa kansa abin da zai amfane shi, yake wa kansa abin da zai cuce shi, ya zalunci kansa. Wanda yake kula da matarsa ya ba ta haƙoƙinta da Allah ya ɗora masa, ya yi zalunci. Wanda yake kula da 'ya'yansa ya ba su haƙƙin da Allah ya ɗora wa uba a kan ɗa, to ainihin ya yi zalunci ga 'ya'yansa. Wanda yake kula da mahaifansa ya zalunce su. Wanda yake kula da maƙotansa da 'yan uwansa na dangi na zumunta, duk wannan ana iya kai ko dabba ce a gidanka ka ƙi ka bata haƙƙinta na kasancewarta dabba wacce take ƙarƙashinka ko wacce ake ci ko wacce ake kiwo, wannan duk ana fassara shi da zalunci. Da haka zalunci yana nufin ƙin ajiye abu inda ya kamata, wanda kuma kishiyansa shine adalci, sanya abu a inda ya dace. Idan aka ajiye abu a inda ya dace, to shine aka yi wato adalci. Da haka an fassara shi ma da addini, wato an fassara shi da addini, an fassara shi da annabta, an fassara shi da aminci, an fassara shi da alƙawari. Kuma sannan zaluncin an fassara shi da zalunci wanda yake nufin fita daga musulunci, wanda shi ya fi rinjaye a nan, domin ai ana samun shugabanni waɗanda suke azzalumai. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana komai zaluncin shugaba, mutukar bai sa mu saba wa Allah ba, mu bi shi, sai dai hatta tara kufuran bawahan, sai kun ga kafirci karara, ma'ana ya shelanta ya fita addinin musulunci, sannan ya ce ya hana yin addinin musulunci, wannan dole a fito a kalubalance shi. Amma dan yana dan cutar mu a can, ya adalci a can, ya dan cuta a can, ya dan yi zalunci a can, ya dan yi daidai a can, wannan sai mu ta addu'a Allah ya shirye shi, kuma mai masa biyayya akan inda bai saba Allah ba, sannan mai masa addu'a, mu bashi shawara, mai masa nasiha inda ya kamata. Wannan shine ma'anan a nan. Sai Allah ta'ala ce wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amna. Ka ambata yayin da muka sanya wannan ɗaki ya zamo mathabatan, makoma ga mutane, ko masaba ga mutane, ko gurin kai komo da hada-hadan mutane. Kalmar mathabatan asalinsa marje, inda za ka je ka dawo, ka je ka dawo, wajen zirga-zirga kenan ko? Da kuma inda ka saba zuwa sai a ce masaba, na saba da wannan gurin, ko kuma ina yawan zirga-zirga, ko ina yawan kai komo, ko ina zuwa in dawo. Ita Maka gari ne na aje a dawo, aje a dawo, aje a dawo. Shi sa ake dawaful wada, kai ban kwana sannan kuma ka sake dawowa. Akwai dawaful qudum, akwai dawaful wada. In ka zo kai dawafi, in zaka tafi kai dawafi, kuma saboda zaka dawo. Maka daɗi gare ta. Duk irin kuɗin da ka kashe in ka shiga Maka sai ka ji duk sun tafi. Haka duk irin wahalar da ka sha, ana gama aikin hajjin nan za ga mutum yana ta shauki ya dawo gida. Da ka dawo gidan kuma sai da ka ga Maka a talabijin sai ka ji ina ma ka koma. Allah ya sanya waje al'afidatan minan nasi tahwi ilaihim, zukatan mutane suna karkata wajen jin daɗin gurin nan. Sai ka ji wani daɗi in kana cikin Maka, ko ka ji wani daɗi in kana Madina. Ba inda ɗan adam zai shiga a duniya ya ji daɗi irin Maka da Madina. Wanda bai je wannan guri ba, Allah ya bashi ikon zuwa. Wanda ya taɓa zuwa kuma Allah ya mai da shi. Akwai wani tabi'i ya ce sai da na yi haji 60, haji ya guda 60. Ya ce duk sanda ya je addu'a da yake in zai tafi sai ya ce to Allah zan dawo. Kuma sai Allah ya bashi iko ya dawo. Duk shekara, a shekara ƙarshe sai ya ce kai Allah kunya ka nake ji. So 60 na ce maka zan dawo, kana bani iko in dawo. To kuma sai ya mutu a wannan shekara. Saboda ya tsufa da yawa, ya wajen 80. Ce Allah kunya nake in ce zan dawo. Eh, na gaya ma so 60 zan dawo, ka dawo da ni. Kai wannan abu da daɗi yake. Kai haji 60, malam ga umara, wurin nan da daɗi yake.
Kuma duk abin da kake a gurin nan lada kake samu. A zahar, la'asar, magariba, isha, asuba ta kwana ɗaya daidai take da shekara 500,000. Kowace azahar 100,000, la'asar 100,000, magariba 100,000, isha 100,000, asuba 100,000. Kai da za a ce ka biya miliyan 100 kawai ka je kai ɗawafi, kai sa'ayi, kai sallah, ka dawo a ranar awa 24, to ba kai asarar kuɗinka ba. Domin sallar rana ɗaya kawai a cikin harami daidai take da shekara 250 in kana zaune a Najeriya. Wanda ke zaune a Najeriya sai ya shekara 250 zai kamo wanda ya awa 24 a harami. Kaga ba dole mu tafi can ba a karan in dai da hali, sai dai ba hali sai kai zaman ka a nan ka yi abin da za ka iya. 100,000, domin ka sallah gaba ɗaya a shekara dubu nawa ce? 8,000 ce. So kaga ashe kenan idan ka samu yin sallah 100,000, kowace sallah fa sau 100,000, ka yi ta sau 100,000. In kai azahar, to azahar 100,000 za a rubuta. In kai la'asar, ka yi la'asar sau 100,000. In kai magariba, ka yi magariba sau 100,000. In kai isha, ka yi isha sau 100,000. In kai asuba, ka yi asuba sau 100,000. Aba akara makallahu. Ai wani ya gama rayuwarsa ba zai sallah 100,000 ba. Kaf rayuwarka. Tunda biyar biyar kake, biyar biyar kake kullum. To biyar sau 360 ma nawa kenan ta shekara? Ina masu lissafin ne? Dubu ɗaya da nawa? To 1,800 a shekara. Dubu ɗaya fara ɗari takwas, wancan fa 100,900, 1,900. Sai ka shekara sannan kai sallah 1,900. To in ka shekara 30 kana sallah, ka yi 30,000. Ko? In ka shekara 100 ka yi sallah 100,000. A kana wakalla. Kaga harami guri ne mai daraja. Shine Allah ya ce wa iz ja'alnal baita mathabatan linnas wa amnan. Allah ta'ala ya ce mun sanya, na sanya wannan ɗaki mathabatan, masaba wajen hada-hada da zirga-zirga da kai komo, linnasi ga mutane, wa amnan, kuma na sanya shi guri ne mai aminci, guri ne mai zaman lafiya. Wattakhizu min maqami Ibrahim musallan, kuma ku riƙi wurin sallah a maqamu Ibrahim. Daga maqamu Ibrahim ku riƙi gurin da za ku dinga sallah. Maqamu Ibrahim an masa fassara guda uku. Wasu sun ce abin da ake kira maqamu Ibrahim shine dukan harami, duk faɗin harami gaba ɗaya shine maqamu Ibrahim. Da aka sallah ɗin a nan sai ta koma addu'a. Idan an fassara maqamu Ibrahim da dukkan harami gaba ɗaya, wato dukkan harami, in an ce harami dukkan Makan gaba ɗayanta. Kun san in ka zo zaka shiga Maka akwai alama da aka yi ƙofa aka sa non-muslim kai ya shiga. To daga nan harami ya fara, ba wai daga nan jikin Darut Tauhid ba, a'a, daga can ne wajen kilomita nan kilomita 20, can sha, can takwas, can kaza, nan gurin shine faɗin garin gabaki ɗaya, shi ake kira haram. Subhanallazi asra bi abdihi min al-masjid al-harami laylan min al-masjid al-harami. Lokacin da aka yi Isra'i, ai annabi yana cikin gidan Ummu Hani ne, amma Allah ya kira gurin Masjid al-Haram. Kuma yanzu inda muke sallan nan ai duk hotel hotel ne da unguwanni na cikin garin Makka aka rurrushe, aka yi ta matso da gurin har ya zo nan. Nan shekaru mai zuwa ma za ka ga duk hotel ɗin nan da ake sauka su ma an rushe su an shigar da su cikin gurin. To kaga ashe haram, kalmar haram shine ya haɗe dukan cikin garin Makka inda aka sa iyakoki tun zamanin Annabi Adam ko zamanin Annabi Ibrahim. To shine wannan gurin suka ce shine. Sannan suka ce haram yana nufin wato Makka, ko kuma haram yana nufin mashair, gurin yin ibada. In an ce wajen yin ibada shine da Ka'aba, da Alhajar al-Aswad, da Al-Hatim, da Maqamu Ibrahim, da Zamzam, Da Safa da Marwa da Mina da Muzdalifa da Arfa da Jamra. Waɗannan su ne mashair ɗin. To waɗannan aka ce su ake nufi. Sannan fassara ta uku, wanda akwai hadisi na Sayyidina Umar wanda Imam Bukhari ya rawaito, cewa Sayyidina Umar yake cewa, ya Rasulallah, ina ma za mu riƙi bayan maqamu Ibrahim, wato wannan dutse da ya taka lokacin da yake ginin Ka'aba, mu mai da shi wajen nafila. Sai ku Allah ya saukar da wannan aya din, wattakhizu min maqami Ibrahima musallan. Kun ga a nan kuma sallah sai ta koma sallah mai ruku'u da sujjada, muftataha bitakbir, muhtatama bitaslim. As-salatu af'alun wa aqwalun muftataha bitakbir, muhtatama bitaslim. Sai zama sallah ma'arufa wannan da muke yi, za ta ruku'in wa sujudin. To kun ga wannan shine. To duka ukun za su iya shiga, domin in an fassara shi da musallan, wato ma'anar luga na sallah shine addu'a. Kaga kenan mun hau dutsen Arfa muna addu'a, in mun Safa ana addu'a, Marwa ana addu'a, wajen jifa, aikin hajjin ma gabaki ɗaya gurin addu'a ne. To kaga a nan sai a fassara shi da maqamu Ibrahim shine gabaki ɗaya gurin. Mai da Allah ta'ala a wani gurin kafin ya ce a zo ɗakin Allah, sai da ya faɗi wasu darajoji nasa guda kusan shida ko bakwai. Yace inna awwala baitin wudi'a lin-nas. To kaga dole ka so ka zan wannan kadai, wannan kalmar da Allah ya faɗa kamar tallan wurin ake a nuna maka darajarsa. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas. Kowa zai so ya ga wanne ne ɗakin farko a duniya. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas, sai Allah ya ce lallazi bi Bakkata. An gaya maka inda yake, to sai ka tashi ka je can. Kana son ka ga ɗakin farko da aka sanya wa mutane, to shine wannan da yake garin Bakka. Ana cewa Makka a ce Bakka. Kun ga nan abubuwa guda biyu da Allah ya faɗa za su ja hankalin mutum ya so ya je garin Makka. Sai an ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata, sai Allah ya ce mubarakan. Abu na uku, guri ne mai albarka. Duk mai neman albarka zai yi ne, zai so ya je wannan guri, tunda Allah ya ce guri ne mai albarka. Sai ya ce wa hudan lil alamin. Sannan abu na huɗu, shiriya ne gurin ga talikai, akwai shiriya a gurin. Sannan ya faɗi na biyar, fihi ayatun bayyinatun. Sannan ka je zaka ga ayoyi bayyanannu. Sai aka fassara ayoyin bayyanannu maqamu Ibrahim, akwai maqamu Ibrahim. Sannan na bakwai aka ce, na shida, wa man dakhalahu kana aminan, wanda ya shiga to ya samu aminci. To sannan sai Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila. Kafin a ce ka je, sai da aka yi maka shimfiɗa da wasu abubuwa masu daɗi, masu faranta rai, masu sa a je gurin, ko nawa aka kashe aka je gurin ba a yi asara ba. To sannan sai Allah ya ce to Allah ya wajabta muku ku je aikin haji, amma Allah ya san wani ba shi da kuɗi, sai ya ce man istata'a ilayhi sabila. Amma wanda yake da iko, wanda yake akwai kuɗi. In ba ka da kuɗi shikenan ka zaman ka a Najeriya, ba matsala. Dama da zakka da haji ai sai mai hali. Wani fa sai ya shiga aljanna ma bai taɓa yin zakka ba, bai taɓa zuwa aikin haji ba. Saboda waɗannan guda biyu an alakanta su da abin da ba kowa ne ya mallaka ba. Sai da zakka ake kuɗi, sai da kuɗi ake zakka, sai kuma da kuɗi ake zuwa aikin haji. To kaga a nan in baka je ba baka yi laifi ba, mutukar hali ne baka da shi ko lafiya ce baka da ita. Don wata mata ta ce, ya Rasulallah, wato wajabcin haji ya samu babana, wato yana da hali amma kuma ya tsufa yadda in ka ɗora shi akan abun hawa ba zai iya zama ba, zai zame ya faɗo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hujji an abiki, ki je ki yi wa baban naki aikin haji. Kaga kenan wanda ya tsufa ga dukiya amma ba zai iya zuwa ba, to sai ɗansa wanda bai taɓa zuwa, wanda ya taɓa zuwa ko ɗan uwansa sai je ya masa. Kaga ya ce hujji an abiki, ki je ki yi wa babanki aikin haji. Kuma Annabi ya ji wani amiƙati yana cewa labbaika an Shubruma. Annabi ya ce waye kuma Shubruma? Ya ce ɗan uwana ne. Ya ce to kai kayi, ka taɓa yi kai? Ya ce ban taɓa yi ba. Ya ce to ka fara yi, in ya Ya so daga baya sai ka zo kai wa ɗan uwan naka. Kaga kenan ana so wanda zai wa wani ya zama shi ma ya taɓa yi. In ka taɓa yi sai kai wa wani, amma baka taɓa yi ba sai ka fara wa kanka tukunna. Da haka Allah ta'ala yi wa wannan ɗaki ya ce wa man dakhalahu kana amina. Ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas. Allah ya sanya wannan ɗaki mai alfarma, wato matsaya ce ga mutane. Wal yatawafu bil baitil atiq. Allah ce su je su dawafi da wannan ɗaki mai tsada da ɗanɗan ɗaki mai daraja. Summa mahilluha ila al-baitil atiq. Wal ya'budu rabb hadha al-bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wanda ya amintar da su daga tsoro sannan kuma ya ciyar da su daga yunwa. Faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Haka mathabatan linnas yana nufin wannan daki mai daraja wanda ake zuwa wato a koma a saba a ita zuwa ana zirga-zirga. Allah ta'ala ya ce wa ahidna ila Ibrahima. Allah ya ce mun yi umarni zuwa ga Ibrahim wa Isma'ila da ɗansa Isma'ila an ɗahira baitiya, ku tsarkake min wannan ɗaki. Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya tsaftace wannan ɗaki, ya tsarkake shi gawa lit-ta'ifina, don masu yin ɗawafi. A tsarkake wannan ɗaki, masu ɗawafi su samu tsafta. In an ce a tsarkake, tsarkakewa a nan za ta ɗau ma'ana da yawa. Akwai tsarkakewa na a nisanta duk wani abu wanda yake na shirka, a cire gumaka, kamar yadda ya tabbata hadisin Bukhari daga Abdullahi dan Mas'ud, ya ce lokacin da annabi ya zo zai ɗawafi a lokacin fatahu Makka, sai ga gumaka 360, wasu a cikin Ka'aba, wasu a kewayen Ka'aba. Sai annabi ya umarni duk gumakan nan gabaki ɗaya aka fitar da su, da cewa ja al-haqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa, ja al-haqu wa ma yubdi'u al-batil wa ma yu'id. Aka cire gumakan nan gaba ɗaya, da zane-zane da suka yi na hotuna duk aka kankare, aka goge, aka wanke. To kaga wannan shine tsarkakewa ma'anawiya. Sannan tsarkakewa ta biyu, a nisanta dukkan waɗanda suke mushrikai da masu al'adu daga gurin, ya zama gurin babu wata al'ada wacce take ta saba. Sannan tsarkakewa ta uku, a ɗauke duk wani abu na ƙazanta da duk wani datti da za a gani a gurin, a dinga wanke gurin, ana tsaftace shi, ana tsarkake shi, ana ɗauke duk wani abu da zai cuci mutum. A tabbatar mutum ya samu kwanciyar hankali, babu wani abu da za ka taka da ƙafarka kai wani daɗi a maka. Wato duk irin ranar nan da ake ƙwallawa, kana taka tayar amma sanyi yana fitowa. Na rasa wannan dabara da aka. Duk irin zafin nan da ake sai dai ka ji ta a kanka ko a jikinka, amma ba a ƙafarka ba. Kaga wata hikima da aka yi cewa an samar da wani tsari cewa tayil ɗin an masa wani tsari, an haɗa shi da AC ta ƙasa. Cewa gabaki ɗaya babu zafi. Duk irin ranar nan da ake kwallewa da farin tayil ɗin nan da kake gani, ba za ka ɗaga ƙafa ka ji mutum ya ɗaga ƙafarsa ko ya ɗaga goshinsa yana jin zafi ba, babu. In ka ji zafi sai dai a jikinka, amma ba a ƙasa ba. Kaga wata hikima ta Allah da wani irin ilimi da Allah ya bawa waɗanda suka yi aikin nan. Sannan ina kallon wani kilif, aka ce akwai ma'aikata dubunnai waɗanda suke aiki a harami, an faɗi adadinsu na manta ne, masu shara, masu wankewa, masu tsaftacewa, masu fesa turare, masu kula da ƙur'anai, masu kula da Zamzam, kawo Zamzam ɗin, masu kula da kofin da za a zuba ruwan Zamzam ɗin. Sannan akwai security, akwai adadin wato CC camera da ta zagaye masallacin ko ta ina. Akwai control room ɗin, kwamfuta ce za ka ga tafi 100, kowane lungu da saƙo na cikin Ka'aba ana ganin ka. Sannan akwai bataliya ta mayaƙa suna nan a gurin, ko za ta ɓaci suna nan a ƙasan gurin. Sannan akwai banɗakai sama da 1,200. Wannan banɗaki kullum ana wanke shi sau 4, duk awa 6 sai an wanke banɗakin nan don mutane kuma da ruwa. Sannan ba a ɗauke wuta kwata-kwata. Batun ɗauke wuta a Maka ma bai taso ba.
Ba ɗauke wuta, ba ɗauke ruwa. Kuma sannan ana aiki ne awa 24. Baka taɓa zuwa harami ka tarar da shi a kulle ba. Ana kulle masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma masallacin Makka ba a kulle shi kwata-kwata. Kullum mutane ne. In kaga an kulle wani guri, to ɗayan biyu ne ya faru. In ma jama'a sun ragu, sai a rurrufe guraren da aka yi ƙari don kada abin ya girma, wani ya je shiga wani guri ba a gan shi ba. Ko kuma gurin ya cika, ana son control, to sai a rufe saboda kada a samu turmutsetseniya, wani ya mutu a gurin. To sai kaga an tsaye da mutane a waje. In an samu alert, an yi alertin ɗin su security cewa su rufe guraren saboda gurin ya cika, ko gurin dawafi ya cika, ko cikin masallacin ya cika. Saboda haka sai a tura mutane su shiga wani ɓangare ko su hau sama na ɗaya ko na biyu ko na uku. Wato abin zai burge ka yadda ake kula da waɗannan masallatai guda biyu. Kuma duka an yi ne don a daɗaɗawa masu zuwa su yi ibada. A kowane lokaci baka da fargaba, za ka shiga, za ka yi sallah, za ka yi dawafi, za ka yi karatun ƙur'ani, ga dadduma nan za ka zauna, ga ruwan Zamzam nan, ga mai sanyi, ga mara sanyi. Kuma duk kofin da ka yi amfani da shi ya tashi daga aiki. Ba a shan ruwa ba, wani ba zai zo ya sha da kofin ka ba. Za a sa maka guri, in ka sha to ka saka shi a nan, ya tashi daga aiki. Ga musta'amal, ga kuma jadid, ga sabo, ga kuma tsoho. Sannan ga ƙur'anai nan adadin yawan da kake buƙata. Ka ɗauki ƙur'ani kai ta karatu, ko kai ta ɗawafi, ko kai ta sallah, ya abin da kake so na ibada. Ka yi ka gaji, kai bacci, ka tashi, ka je ban ɗaki, ka fito, ka je kuma ka ci shinkafa kaza, ka dawo ka ɗora a sha Zamzam. Yawa, da haka wannan guri ne mai daɗi kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa. Haka Allah ya ce na yi umarni. Kalmar ahadu a nan yana nufin umarni Allah ya bayar zuwa ga Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail, amincin Allah ya tabbata a gare su. An tsahira baitiya lit-ta'ifina. Allah ce ku tsaftace wannan ɗaki nawa domin masu yin ɗawafi. Kamar da ya faɗa a cikin wa izba wa ana li Ibrahim makanal bait alla tushrik bi shay'a wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud. Nan kuma ya ce an tahira baitiya lit-ta'ifina wal 'akifina, can lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud, nan ma war ruk'i sujud. To a wannan aya ta cikin suratul Baqara, Allah duka ya gabatar da masu dawafi. A cikin suratul Hajj ma Allah ya gabatar da masu dawafi. To wannan ne yasa na ji Sudais a wata shekara da aka samu cunkoso da yawa, sai ya bayani cewa filin dawafi masu sallah su haƙura su bawa masu dawafi. In za ka yi sallah ka hau sama ko ka koma gefe. Haka masu ɗawafin nafila su ma su hau sama, masu ɗawafin umara su a ban musu wannan saha ɗin, domin su Allah ya fara ambata, su suka fi cancanta da gurin. Don an samu cunkoso sai ka iya masu ihrami ake bari kawai suke shiga tsakiyar, wanda su sun zo ɗawafi ne na umara. Wanda ko yake ɗawafi da riga da wando sai a fitar da shi ya hau sama yayi, domin shi ɗawafinsa na nafila ne, shi ko wancan ɗawafinsa na wajibi ne, kaga shi ya fi cancanta a bashi gurin. Sannan masu yin sallah a tattashe su su fito waje domin masu ɗawafi su samu isasshen filin da za su yi ɗawafi. Sai ya kafa hujja da wannan aya ta cikin suratul Baqara da waccan aya ta cikin suratul Hajj, cewa Allah ya ce an ɗahira baitiya lit-ta'ifina wa tahhir baitiya lit-ta'ifina. Kun ga duk Allah masu ɗawafi ya fara ambata cewa suka fi cancanta ko su ne a farko, don haka a ba su guri su yi ɗawafinsu. Amma kun san abin da ya faru? Wani ɗan Najeriya muka haɗu da shi da ihraminsa, sai na ce, ah, ba kai umara ba? Ya ce ai na yi tuntun ma ne, ina so in dinga shiga ciki ina yin ɗawafi tunda ba a barin mutane su yi sai masu ihrami, shine na wanke ihrami na na dawo da shi. To kaga ainihin litta'ifina wal'akifina, nan sai ce wal'akifina da masu itikafi. An fassara akifina wanda Allah ya ce wa antum akifuna fil masajid.
Da masu itikafi wanda za su zo su dauna a cikin masallaci suna ta ibada, suna ta zikiri, suna ta salati, suna ta istighfari. Wasu kuma suka fassara at-ta'ifina mazauna garin, wal'akifina mazauna gari, at-ta'ifina kuma baki wanda suke zuwa su dawafi su tafi, akifina kuma daga luzum, al-ukufu al-luzum, yana nufin wanda ya zauna a guri, ma'ana waɗanda suke cikin garin Makka. Amma dai fassara shine wal'akifina, fassara ta daidai shine waɗanda suke zuwa su yi itikafi, tunda itikafi din akwai shi a shari'a, kuma Allah ya tabbatar da shi a Alƙur'ani, kuma ya ce a yi shi a cikin masallatai. To kaga a fassara shi da itikafi na shari'a ya fi a fassara shi da ma'anan ukuf na luga. To shi ne ma'anar sa nan. War ruka'i sujud, da kuma masu ruku'u da sujada su ne masu yin sallah. Wani ya taɓa kafa hujja da wanda ya ce to an ce masu ruku'u ba a ce masu ɗagowa ba, an ce masu sujada ba a ce masu ɗagowa ba, kenan za a yi ruku'u ba a ɗago ba, a yi sujada ba a ɗago ba. Ke ce ai dama ruku'u baya cika sai an ɗago, ita ma sujada ba ta cika sai an ɗago. Da haka ko ba a faɗi masu ɗagowa daga ruku'u ba da masu ɗagowa daga sujada ba, ai ba za ka yi ruku'u ka zauna a ruku'u ba. In ko ka ce ba a ce a ɗago ba, to ka gan kai ruku'u ba ka da ikon ka ɗago. Haka in ka ce ba a ce a ɗago ba, in kai sujada ba ka da ikon ɗagowa. To da ka ruka'i sujud, dama abin da ke cikin sallah na aiki kai tsaye shine ruku'u da sujada. Ya Maryamu quniti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. Saboda haka a nan an faɗi nau'in ibada uku da ake a harami. Akwai dawafi, akwai itikafi, akwai sallah. Wanda yanzu ma haka idan kana cikin harami zaka tarar wasu suna sallah ta nafila, wasu kuma suna yin dawafi, wasu kuma suna zaune suna karatun Alƙur'ani. Saboda ibada kala-kala ce, kowa akwai abin da Allah ya buɗe masa a cikin aikin nafila. Wani ba abin da yake wahalar da shi irin sallah. In ya farilla shikenan, amma fa a karatun Qur'ani sai ya izu 40 yana zaune. Wani ko ba abin da yake ba shi wahala irin karatun Qur'ani, sai ya wata ma bai buɗe Qur'anin ba. Amma ana sallah sai ya tashi ya tayi. Kowa da irin fatahin da Allah ya masa a aikin nafila. Wani kuma zai ta sallah, zai ta salati, zai ta istighfari. Abinda ba shi da shi a rayuwarsa shine bai iya ba da kuɗi ba. In dai ba kuɗi za a bayar ba, in dai aiki ne na ƙarfi ko na jiki zai zo ya yi, amma ba zai iya ɗaukar kuɗi ya bayar ba. Shi kuma inda aka aikin da ke masa wahala a duniya shine ya sa hannunsa a jihu ya ɗauko ya miƙa wani. Wani shi ko ba aikin da ke masa sauƙi a duniya irin saka hannunsa a jihu ya ɗauko ya baka. Amma kuma ba za ka gan shi yana nafila da yawa ba. Shi yasa Imam Malik ya ce kowa akwai abin da Allah ya masa fatahi da shi na aikin nafila. Ba dole ne sai ka haɗa duka ba, amma an fi son ka haɗa duka. Amma kowa akwai abin da ya fi jin daɗi a cikin aikin nafila. In an gama farilla, wani zikiri zai ta yi, wani karatun Qur'ani, wani ya tashi ya ta sallah, wani azumi baya bashi wahala, wani zakka, sadaka ba ta bashi wahala, wani karatun Qur'ani baya bashi wahala, wani zikiri baya bashi wahala, wani sada zumunta baya bashi wahala, wani kyautatawa iyaye, wani zaka gashi da kirki amma iyayensa suna kuka da shi. Wani kuma kyautatawa iyalinsa ne bai iya ba, gashi da dukiya da arziki amma iyalansa ba sa jin daɗinsa. Wani ma gashi da ilimi amma ana kuka da shi, ya iya neman ilimi amma bai iya aiki da shi ba. Wani kuma gashi da ilimin, gashi da karatun amma bai iya mu'amala da mutane ba. Kowa za ka same shi da wata tawaya da wata naƙasa. Ba za ka taɓa samun cikakken mutum ba in ba annabi ba ne. Dole in ka tashi ƙirga abubuwan mutum sai ka ga wani abu ɗaya biyu na tawaya, na kasawa, wanda ke nuna shi mutum ne. Don ka ce sai ka nemi cikakke a duniya za ka yi mu'amala da shi, to ba za ka yi mu'amala da kowa ba. Ka gani? To shi yasa aka faɗi nau'i daban-daban na ibada waɗanda suke akwai na farilla a cikinsu, akwai na nafila. Ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud. Aka umarce shi kuma da yin ruku'u da sujjada. Wanda a nan duk dai za mu ji cewa garin Makka yana cikin gari mai daraja. Inna Allah, inna Ibrahim harrama Makkata wa da'alaha. Annabi ya ce Annabi Ibrahim ya haramta garin Makka, ma'ana ya bashi daraja kuma ya masa addu'a. Wani guri ya ce inna hazal balada harramahu Allah yawma khalaqa samawati wal ard. Wannan gari Allah ta'ala ya bashi daraja tun ranar da ya halicci sammai da ƙasa. Fa huwa haramun bi hurmatillahi ila yawmil qiyamati.
Darajarsa tana nan da darajtawar da Allah ya masa har zuwa ranar alkiyama. Wassalatu fihi ta'dilu mi'ati alf salatin fi ma siwa. Sallah a cikin sa daidai take da sallah 100,000 in kayi a wani gurin daban. Saboda haka muna fata Allah ya sa mu je Maka, mu ƙara zuwa Maka, mu kuma ci gaba da moriyar garin Maka. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana. Malam, yaya ake raba kwana idan mutum yana da sama da mace ɗaya? Sannan zai iya canzawa wane in na yi tafiya ko a'a? Inda yardarsu in ɗayarsu ta yi tafiya ko ta yi yaji, nan ma zan canza in ta dawo ko kuwa ba zai canza ba? Yana magana ne akan rabon kwana ga namijin da yake da mace fiye da ɗaya. Kaga wannan fatawar duk wanda yake ba shi da mata ba ta shafe shi ba kwata-kwata. Da haka kama toshe kunnen ka kaka ji mai ake. Sannan mai mace ɗaya, duk wanda yake da mace ɗaya a nan, wannan fatawar ba ta shafe shi ba. Sai dai ya santa don amfanin gaba. Shi daga kan mai mace biyu zuwa uku zuwa huɗu, wannan fatawar su ta shafa. Da haka in kana da mace ɗaya ko ba ka da mace kwata-kwata, kaka saurari wannan fatawar. Idan kana da mace biyu, uku, huɗu, to ya za ka yi ka raba musu kwana? Yadda ake raban kwanan akwai hanyoyi guda uku. Hanya ta ɗaya, ka zauna ku shawara da su kwana nawa suke so a yi musu, amma kai ya wuce bakwai. Saboda hadisin Ummu Salama, lokacin da Annabi ya auro ta, da yake bazawara ce, sai ya kwana 3 a ɗakinta. Dama in ka auro budurwa sai kai kwana 7 a ɗakinta kafin ka fara rabon kwana. Idan bazawara ce sai kai kwana 3. To da Annabi ya kwana 3 ya zo zai fita, sai ta tsaya a bakin ƙofa. Ma'ana tana son a ƙara mata yawan kwanakin. Sai Annabi ya ce mata, idan na yi kwana 7 a ɗakinki, to ba za ki ƙara gani na ba, duk ragowar matan sai na musu kwana bakwai, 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 bakwai. Da haka Ibn Hazm, to kwana bakwai bakwai mata 10, kaga ai kafin ta gan shi sai bayan wata wajen nawa? Da ai wata 2 ko 3. To saboda haka sai wannan hadisi Ibn Hazm al-Andalusi ya kafa hujja da shi cewa za ka iya rabon kwana daga kwana 7 zuwa ƙasa. Za ka iya yin misali kana da mata biyu, ka dinga yin sati-sati. In ka je nan kai sati, in ka je can kai sati. Inda suke in suka kai huɗu shine wata za ta damu. Domin su huɗu ne in za a yi sati-sati, kaga duk wacce ka tafi sai ka yi sati 3 bata ganka ba. Sai ka yi sati 3 bata ganka ba. Amma zan muku bayanin me ake nufi da gani. To sannan na biyu, wannan in sun yarda da kwana 7, kwana 6, kwana 5, kwana 4, kwana 3, kwana 2, kwana 1, ko kuma awa ma a raba awanni. Duk za a iya yi gwargwadon yadda su suka amince. Don kada mutum ya ɗauka dole sai an yi biyu biyu ko ɗaiɗai. Ya dangana ga yanayinka. Yanzu wani aikin dare yake yi, rana ake rabawa. Ko? Wani aikin rana yake, dare ake rabawa. Saboda haka sai ka zauna ku yarjejeniya da su kwana nawa kowace za ta samu. Sannan kuma za ka iya ɗaukan al'ada yadda ake a garinku. Misali, mafi yawan garuruwa za ka ga kwana biyu biyu ake yi. Kai ka ce nassi ne zo da kwana biyu. Ba fa nassi ba ne, al'ada ce ta tafi akan kwana biyu biyun nan. Saboda haka sai aka mai da shi kamar nassi. Ko annabi ai ba kwana biyu biyu yake yi ba. Na kawai al'ada ce ta rinjayi kwana biyu biyun nan sai muka tafi a kai. Cewa sai ka kwana biyu a nan, kai kwana biyu a nan, kai kwana biyu a nan, kai kwana biyu a nan. To sannan akwai wanda kuma yake ma'aikaci ne. Wata mata za ta tambaya, malam, ni 'yar Gombe ce ko 'yar Kano ko 'yar Kaduna ko 'yar Bauchi. Mijina mun yi shekaru da shi, mun haifi 'ya'ya. Yanzu ya koma da aiki Abuja. Yana Abuja ga amarya yayi. To ita amaryar ya tafi da ita Abuja. Ni abin da ya sa ba tafi da ni Abuja ba saboda 'ya'ya, saboda makarantar yara. Idan an ɗauke ni na tafi Abuja, kaga 'ya'yanmu in mun tafi da su can rayuwa tana da tsada. In kuma na tafi na bar su akwai matsala. Don haka ni sai aka ce in zauna, zai dinga dawowa Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin da safe sai ya tafi can.
Ita kuma zai yi Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a sai ya dawo nan. Kaga kenan a nan kwanakin ba su daidai ba. Wacce take Abuja tana samun kwana 4, wacce take ɗaya garin da ba Abuja ba tana samun kwana 3. To amma in sun yarda da haka, su matan sun amince. Ita uwar gida ta ɗauki girma saboda yara, ta haƙura, ko tana aiki, wata kuma aiki take. Tana aiki a Yobe take ko a Maiduguri ko a Bauchi ko a Yola, tana aikin gwamnati. Mijinta kuma yana nasa aikin Abuja. Kaga ba za ta bar nata aikin ta bi shi ba. Shi kuma yana buƙatar mata a can inda yake, sai ya ƙara aure wani. Don ya ƙara aure sai kaga waccan tana tare da shi, kwanakin waccan ya fi yawa akan wannan. To irin wannan idan an yi yarjejeniya sun amince, to babu matsala ai haka. To sai wata ta ce to lokacin da ya taho da matarsa ta Abuja aka taho garin da muke, ya za a yi? Ko kuma ni idan na je can ya al'amarin zai kasance? Sai mu ce ai kina jira a garin, shikenan sai a koma bibi bibi ko ɗai ɗai ɗai. Ita ma tana jira a garin, sai a koma bibi bibi ko ɗai ɗai ɗai. To sai su ce to lokacin hutu fa da tafiye-tafiye, irin waɗannan abubuwan suna taso masu mata biyu, za ka yi hutu ko za ka yi tafiya, ko ta tana aiki ko za ta yi tafiya, ko kuma zuwa lokacin aji ko umara, kana son ka tafi haji da wata ko umara, ya za a yi? To duk waɗannan abubuwa wajen rarraba kwanan ya dangana ga yadda ka zauna matanka suka gamsu. Ko da na ɗaya ya fi na ɗaya yawa, in dai sun gamsu akwai maslaha a haka, ba ɗaya tana jin an zalunce ta ba ne. In ko wata tana jin an zalunce ta, to ka raba daidai. Ko tashin ta dinga zuwa, don wata sai ta ce ƙarin tafi Abuja don asarar kwana na ɗaya. To tashi ki tafi, ga mota nan ko ga jirgi nan. Sai ta zirga-zirga a hanya. To wannan kun ga kenan ya dangana ga yadda kai yarjejeniya da iyalanka da kuma yadda ka zauna. Mas'alar tafiya da mas'alar rabon kwana duka mas'ala ce ta maslaha. Mutum ya zauna da matansa ya tantance su ɗauki wani tsari guda ɗaya da za su aminta da shi, ya yadda sun yadda. Hakan a lokacin tafiyan ne za a ce ko ƙuri'a za a yi, ko layi za a bi, ko ko za a duba maslaha, ko ko ka tunkuɗa musu cewa to ku bani ɗaya a cikin ku zan yi tafiya da ita, ku je ku shawara. Ni kowace kuka bani tamu. Sai su je su zauna da uwar gida da amarya, to ke yaya? To ke yaya, ai ke ce babba, ke ki ci girma. Ce a haba, ke ce karama, yake ban mun babba. Su je can su gama hayaniyar su, abinda suka yanke, suka ce to mai gida dai yanzu mun yanke a tafi da uwar gidan. Ya ce to masha Allah, haɗa kayan ki. Ko an yanke mu tafi da amarya, masha Allah, haɗa kayan ki. Kai ko mai gida mun haƙura, ko ka tafi kai kaɗai, ko kuma za mu bi ka mu biyu. Ko za mu bi ka mu biyu. Kenan sai ka tafi da su. Haka in ka tura musu abun, ko kuma ka bi layi ka ce to wannan tafiyar da wannan zan yi, tafiya ta gaba da wacce, tafiya ta gaba da wacce, ko kuma za a yi ƙuri'a wacce sunanta ya fito a tafi da ita, ko kuma za a duba maslahar tafiyar inda za ni. Misali, kana da mace ɗaya tana jin Turanci, ɗaya tana jin Larabci. In za ka ƙasashen Turai, da wacce za ka tafi? In za ka tafi ƙasar Laraba, da wacce za ka tafi? Gani? To sai wannan ta ga ana ta zuwa ƙasar Larabawa. Ce, wai me yasa ba a zuwa Turawa ne har yanzu? So wannan abu ne na maslaha tsakaninka da iyalanka, kai musu abin da ba za su ji ba a cuce su ba. To ya ce ƙarin tambayar da bamu cika ba, mace ce ake mata kwana biyu, da aka yi mata kwana ɗaya sai kai tafiya ko kai kai tafiya. Ka yi kwana ɗaya sai kai tafiya, mu fara da tafiyar miji. Ka yi kwana ɗaya sai kai tafiya. To kun san a wasu al'adar garin in kai tafiya wani wacce ka tafi kwananta ya faɗi. To wannan kuskure ne. Shine kowace ba za ta yi asarar kwananta ba. Amma wasu azzaliman mazan idan ya tashi tafiya sai ya yi a ɗakin wacce ba ya so shiga ɗakinta. Sannan ba zai dawo ba sai ya tabbatar nata kwanan ya wuce. Saboda haka sai tafiya ta ta ritsawa da wata, ana ta tafiya sai kaga ya dawo yau. Wani maran nan da daddare aka ci kwalarsa, wajen 11 dare aka bugo mun waya suna rigima shi da matar ta ci kwalarsa. Da haka kullum ya dawo sai tafi ɗakin ɗaya daga ciki. Kullum ya dawo sai ya zaɓi ɗakin wata. Shine rannan wata ta shiga ƙofar ɗakin ta tsaya, yana zuwa ta ɗau kwalarsa. Ta ce ga yamin nassin da yake sa kake zaɓa inda kake so. Shine aka bugo min, na ce anya ku akwai wani nassi?
Annabi yana cewa aina ana, aina ana. Rashin lafiya fa annabi yake yi, amma yana cewa gobe ina ina, jibi ina ina, gata ina ina. Haka ake ɗaukan sa yana rashin lafiya ana caccanza masa ɗaki. Sai da matan suka yi miti suka tausaya masa suka ce ya Rasulullah, mun yarda ka shiga ɗakin Aisha kai jinya a nan ka a sake ɗauko ka. Da izinin matansa ya yi jinya a ɗakin Nana Aisha. Amma ce ake aina ana, gobe ina ina, ce kana da jibi fa, gata fa. Suka ce mun amince ka tafi ɗakin Aisha ka je kai jinya a can. To kai kawai sai ka ce wai ka zaɓa, kuma zaɓen kullum kai ta zaɓen jam'iyya ɗaya, ɗan takara ɗaya. To wannan tafiya ka kenan. In ka tafi, in kana son kai wa matanka adalci, ba girki za a bu ba. Abin da za a bi shine in kai tafiya kai kwana ɗaya kai tafiya, to wannan tana bin ka bashin kwana ɗaya. Kana zuwa sai ka shiga ka cika mata kwana ɗayanta. Kaga kenan ba wacce za a ce asara kwana don baka nan. Kwanakin da kake baka nan naka ne ba nasu ba ne. In ka dawo sai ka ɗora daga inda ka tsaya. Idan ku aka ce za a dinga bin girki, kaga wacce ta yi girki baka nan ka kwananta ya wuce, wacce ta yi girki baka nan kwananta ya wuce, duk wacce ta yi girki baka nan kwananta ya wuce. Saboda haka sai mutum kaga ya lissafa kwanakin da zai dawo, ce ina jin gobe mai raci gata indoci citta wance ce, to ina ga bari bari sai gata na koma. Aka yayi lissafa. To idan ita ta yi tafiya kuma tafiya ita ta iri biyu ce, da izinin ka ta yi tafiya ko ku ba da izinin ka ba. Kamar yaji, in yaji ta kaga ta yi facali da komai nata. Haka idan ta yi tafiya, in ta yi tafiya ba za a sa ta a lissafi ba, ba za ta ce in na dawo a rama mun kwanakin da bana nan ba. So da zarar ka yi kwana ɗaya ɗaki ta sai ta yi tafiya, to shikenan sai ka shiga next ɗaki na gaba. In ta dawo sai ta hau kan lissafi. So ba za a ce tunda kin tafi kin yi kwana bakwai, kwana bakwai baki a gida, to in kika zo a rama miki kwanaki bakwan nan da kika yi baki a gida ba. Ko kuma kin yi kwana ɗaya kin yi tafiya, in kika dawo sai an dawo da baya an rama miki wannan kwana ɗayan ba, wannan ba za a yi haka ba. Kamar yadda shi ma da ya tafiya kwanakinsa ne, ke ma kika yi tafiya kwanakinki ne. Wannan shine zai kawo daidaito a cikin gidan. Malam, ko ya halatta mace ta yafe wa wanda zai aure ta kuɗin sadaki da kayan lefe? Za dai ta iya yafa kayan lefe amma banda sadaki. Shi sadaki sai dai ta rage masa yawansa, tunda shi wajibi ne a ambaci sadaki a lokacin aure, komai kankantarsa. Sai dai ta ce mu duba a kalanda nawa ne mafi ƙarancin sadaki yanzu, 13,000 zuwa 14,000. Sai ta ce to ba ni 14,000, na yafe ma ragowar. Misali, kaga ai ta maka sauƙi ko? Na? Iya abin da ta karɓa kenan. Ko ta ce kai nawa ne mafi karanci a mazhabin ta Malikiya a wannan lissafin 14, ce to ba ni 7. Kaga dai ta karɓi wani abu. Ko ta ce ban 5 ko ban 2,000. Malamai suka ce dole dai sai an karɓi wani abu. Za ta iya rage maka akan asalin abin, amma ba za a ce kwata-kwata babu shi ba. Ba za a yi aure kwata-kwata babu shi ba. Malam, ko dole ne daga hannu yayin da ake yin addu'ar alqunut na cikin sallah? Daga hannu a alqunut, wane kunutin? Kunutin wutiri ko kuma kunutin abin nan? Ha? Kunutin nazil ko na wutiri? To, ka san na wutiri ai addu'a ake yi. Liman yana addu'a ai sai ma musu daga hannu su ce amin ko? Yau haka ake dama tun zamanin sahabbai. Gudunmawa da addu'o'i 200, buƙatar addu'a na ci jarabawa JAMB ne ko WAEC duka a 200. 170, to me cinye 30? A mun addu'a Allah ya biya mun buƙata. 500 a sa asusun marayu a yi mun addu'a. 500 Allah ya ba wa yara na lafiya. 100 a yi mun addu'a. 500 menene wannan? Shekara 5 ina jinya, shekara 15 ina yin jinya, a yi mun addu'a. To Allah ya baki lafiya.
100, 2,000, na buƙatar haihuwa, to Allah ya baki haihuwa. Dukkan masu buƙatu na alheri Allah ya biya musu. Bai ɗauka shi na ranar 15 ga wata za a nemi taimako na asusun marayu, kuma ana sanar da kowa da ƙungiyoyi da 'yan kasuwa da ma'aikata da 'yan siyasa, kowa ya ƙoƙari ya nuna bajinta na abin da zai tara domin a bawa marayun nan a kyautata musu. Muna buƙatar kowa ya ƙoƙari ya yi abin da ya kamata. Allah kuma ya biya kowa buƙatarsa ta alheri. Allah ya tsare mu daga abin da muke ki. Allah ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ya haɓaka mana tattalin arziki. Allah ya ba mu ikon mu bi shi. Allah ya tsare mana imaninmu da addininmu da tauhidinmu. Allah muna roƙonsa ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya kuma karɓi ayyukanmu na ibada, ya gafarta mana zunubanmu. Sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.